Wasu kalamai da shugaban jamhuriyar Nijar ya yi, wato Mohamed Bazoum, inda yake cewa yana so idan an kwashe sojoji daga ƙasar Mali, to a kawo su jamhuriyar Nijar a jibge su a kan iyakoki domin taimakawa sojojin ƙasar Nijar wajen yaƙi da 'yan ta'adda da kuma masu iƙirarin jihadi. Sai dai an yi wa kalaman gyaran fuska, inda wani ya fito ya bayyana ra'ayinsa da yake cewa kalaman da shugaban ƙasar Nijar ya yi ba sa tabbatar da jibge sojin Takuba da na Barkhane a ƙasar ta Nijar. Abin da shugaban Nijar Mohamed Bazoum ya faɗa da ke ishara da cewa ya yi amanna da jibge sojin Faransa da na ƙawancen ƙasashen Turai Takuba a Nijar, bayan shugaban Faransa Macron ya tabbatar da ɗauke su daga Mali nan zuwa da ɗan wani lokaci, ba yana nufin an tabbatar da lamarin ba ne ba. A yadda doka ta tanada a jamhuriyar Nijar, irin wannan lamarin akan kai sa ne gaban majalisar dokoki, sannan sai 'yan majalisa na da hurumin yarda ko akasin hakan, domin kowane ɗan majalisa wakilin al'ummarsa ne a cewar aya ta 87 ta kundin tsarin mulkin ƙasar. Yayin wata hira da ministan harkokin wajen ƙasar Hassoumi Massoudou ya yi da gidan talabijin na France 24, ya bayyana cewa gwamnatin Nijar za ta kai maganar a gaban majalisar dokokin ƙasar. A yanzu dai abin a zuba ido a gani shi ne 'yan majalisa za su amince da hakan ko a'a. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin kuna goyon bayan 'yan majalisar da suke wakiltar ku a fadar shugaban ƙasa su amince da a ɗauko waɗannan sojojin ƙawance na Faransa a jibge su a kan iyakokin Nijar domin taimakawa sojawan Nijar wajen yaƙi da 'yan ta'adda da kuma masu iƙirarin jihadi? Sannan muna addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen zub da jini, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.